Littafin Girman Zalmalulu kashi na 8. Nan dai Abdallah suka ci gaba da wanka da shi da Baby Zainab ɗinsa, wanka irin na masoya, wanda ni kaina sai da na sara ma wannan wankan nasu, domin wankan nan ya ba da citta iya citta. Sun gama wankansu suka fito suka sa kayansu suka dawo suka kwanta suka manne da juna suna cikin soyayyansu kenan na shan minti. Sai ga wayan Abdallah yana ringing, ɗaga wanda zai yi kenan sai ya kalla namban matan abokinsa wanda ya yi saving da Bestie. Yana ɗagawa ya ce, "Hello Bestie, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya mijin naki?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Dama ya ce min na kira ka ne saboda yanzu yana so ya fita kuma yana so ya ce da Allah na kira ka." Ya ce, "To shikenan, babu komai, ga nan zuwa." Nan ya ɗauki taken excuse a wajen Baby Zainab ya ce, "Wallahi an kira ni important kira, ina zuwa, ba zan wuce awa 2 ba zan dawo." Ta ce, "To shikenan, babu komai, sai ka dawo, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare." Ta ce ya ce amin. Nan ya ɗauki key ɗin motansa, bai tsaya ko ina ba sai gidan bestinsa, wato matan abokinsa. Yana zuwa ya yi sallama ya shigo. Mai gadi ya samu a bakin gate ya ce, "Abokina na nan kuwa?" Mai gadi ya ce, "Abokin kan nan baya nan saboda ya kai wajen kwana 6 ma baya gari, sai dai matansa." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa, bari in ƙarasa in je mu gaisa." Nan Abdallah ya shiga ya samu bestinsa tana zaune tana ta kuka. Sallaman da bai ƙarasa ba kenan as ya yi shiru bakinsa na rawa. "Lafiya kuwa bestie, me ya faru? Me yake damun ki?" Tana ta faman shashshaƙan kuka, ta kasa tsayawa ta yi mishi bayani yadda ya kamata. Tana ta kuka ya ce, "Don Allah ki gaya min me ya faru? Abokin nawa ne bai da lafiya ne? Me ya same shi?" Ta ce, "Haba don Allah Abdul, haba don Allah, a ce mutum ya yi aure yau wata na 2 kenan da aure, amma mijina bai taɓa tsayuwa ko da na kwana 2 zuwa 3 da ni ba. Bai san cewa ina buƙatar sa ba. Ta ya za ya tafi ya bar ni a cikin wannan halin? Gaba ɗaya na kasa riƙe kaina. Wallahi tallahi idan har ban samu abin da nake so a yanzu ba, wallahi komai zai iya faruwa." Abdallah ya ce, "To yanzu me kike so a yi?" Ta ce, "Gaskiya ina da buƙatar namiji, gaskiya in ban samu a yanzu nan da minti 10 zuwa 15 ba, wallahi komai zai iya faruwa." Ya ce, "Wannan shi kenan damuwanki?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, wannan shine damuwana." Ya ce, "To shikenan, kin samu an gama. Yanzu ina so in taimake ki, za mu yi wani sirri da ke wanda sirrin nan ba na so ki gaya ma kowa saboda kin san shi sirri sai ɗan sirri." Ta ce, "Insha Allah babu wanda zan faɗa ma." Ta ce, "To shikenan. Yanzu zan yi miki abin da kike buƙata. In ya so idan mun gama sai in tafi abuna." Ta ce, "Dan Allah da gaske za ka yi min?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, me zai hana? Ke fa matan abokina ne, me a ciki dan na miki abin da kike buƙata? Abokina ya yi nisa, kin san kuma a abota dole akwai irin haka ai, ya kamata na yi miki abin da kike so." Ta ce, "Gaskiya Abdallah, in da ka min haka wallahi tallahi da ka taimake ni." Ya ce, "A'a, babu komai, ai wannan yi wa kai ne." Ta ce, "To shikenan, ba komai." Nan fa suka zauna suna ta kallon kallon, kowa ya kasa matsawa domin ya taɓa ɗan uwansa. Ido cikin ido kowa yake kallon juna, amma gaba ɗaya babu wanda ya yunƙurin tashi ya je ya samu ɗan uwansa. Aiko Bestie ta kasa haƙura, haka ta taso tana zuwa kan Abdul. Wani dukiyan fulaninta ne, wato na shanunta, suke wani rawa. Ta zo gabansa tana wani tsalle kamar wata 'yar bouncing, tana wani tsalle, dukiyan fulaninta suna wani tsalle, suna sama suna dawowa, suna sama suna dawowa. Ita dai ta rasa me dalilin wannan tsallen nata. Ta juya ma Abdul baya ta ce, "Abdul, ya ka gani? Ya cika ko?" Ya ce, "A gaskiya alhamdulillah, masha Allah, ai Allah ya halitta a wannan wajen ɗin, kalle su fa." Abdallah daga magana ya sa hannu yana marin sifikun Bestie, wato matan abokinsa. Yana marin sifikunta tas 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 tas. Aiko wani daɗi ne ya ziyarce ta daga cikin kanta har cikin ƙafafuwanta. Ta rasa wannan irin daɗin daga ina yake zuwa mata. Ita dai ta san dai Abdallah yana bayanta, Amma ina, ta rasa ya za ta yi ta ma fara ba shi kanta domin ya yi mata abin da take da buƙata. Aiko Abdallah jawo ta yayi ya zaunar da ita a kan cinyarsa. Hannunsa ya ɗauka ya fara yawo da shi a bayanta. Nan Bessie ta fara limshe idanuwa, tana wani kanna idanuwa kamar wanda ake mata wani abu. Nan ko shi kuma Abdallah wasan wasa ko in ce tafiyan tsutsa ya soma yi a bayan Bessie. Yana tafiyan tsutsa kamar wani wanda tsutsan ne da gaske, amma ina, nan fa Bessie ta fara limshe idanuwanta gaba ɗaya, ta sake jikinta da shi, ta yi wani sankeke, ta rasa taɓuka komai. Nan Abdallah ya ci gaba da yawo da hannunsa a bayanta, yana shafa mata bayanta tamkar wanda ake shafa mata mayi. Nan dai ta lumshe idanuwanta gaba ɗaya, abubuwa suka kasa tafiya mata yadda bata yi tsammani ba. Nan ta ji wani abu a ƙasanta kamar sanda yana faman ɗaɗɗago ta. Nan fa ta ji gaba ɗaya wani sanyi ya ziyarci zuciyarta. Aiko ba ta yi aune ba sai ji ta yi Abdallah ya ɗauki hannunta ya zura a cikin wandonsa. Dama already ya riga ya cire dogon wandonsa, saura gajeren wando ya rage a jikinsa. Nan ya ɗauki hannunta ya saka a cikin wandonsa. Aiko Bessie ba ta yi arba da komai ba illa ƙatuwar zalmalolin Abdallah. Nan ko Bessie ta ci gaba da shafa zalmalolin Abdallah, tana shafawa, tana shafawa, gaba ɗaya ta ji abun ya cika mata hannu. Ai kuwa dama already irin wannan zalmalolin take buƙata, domin namijinta bai kai wannan girma ba. Gaskiya gaskiya wannan ya cika mata hannu yadda take buƙata. A nan fa salo ya sauya. Abdallah yana ta fama da dukiyan fulaninta, wato nonuwanta, yana faman matse su, yana murza su, yana murza su, har ya zo kan ɗan wannan tsinin nan. Nonuwan Bessie irin mai ƙwaryan nan ne a kife. Nan ya ci gaba da murza mata, ita kuma ta sa hannunta a cikin wandonsa hannu biyu tana ta murza masa kan kaciyansa. Wani daɗi ne ya yi masa yawa. Aiko ba ta yi aune ba sai ji ta yi wani ruwa a hannunta ya fito daga kan kaciyan Abdul, wani zuit zuit zuit. Aiko tana taɓawa ta ji shi wani danƙo danƙo, wani danƙo danƙo. Nan fa zalmalolon Abdallah ya tashi ya yi gangan. Ita ko Bessie me kuwa za ta yi? Ai kafin Abdallah ya ankara, ina, ta yi lean down, wato ta sauko daga kan kujerar da suke zaune, ta kafa kanta akan zalmalolon Abdallah, ta sa shi ya cika mata baki, tana ta tsotsa wani. Nan ko shi kuma Abdallah sai wani bankaro mata zalmalolonsa yake, ya kamo kanta ya haɗa da gabansa, ya riƙe ta, ya sa hannunsa ta bayanta ya riƙo ta gam-gam. Ita kuwa Bessie bakinta ya cika da zalmalolon Abdallah. Nan ta dinga tsotsa, shi kuma gaba ɗaya ya ƙanƙame ta, ya rasa ta ina ma zai fara, domin ji yake kamar za a ƙwace ta. Nan fa ya ci gaba da sosa mata baya, yana ta ƙaiƙaya mata baya, hannunsa kuma yana kan nonuwanta yana ta mammatsewa. Nan fa wani ruwa ne ya dinga fitowa daga cikin kan ɗan tsinin nonuwanta nan. Aiko Abdallah bai yi aune ba sai ji ya yi Bessie tana wani kukan daɗi. Dan Allah, dan Allah, dama ba Fulatana ne, Hausan ba wani isan ta yi ba. Dan Allah kashe ni, dan Allah kashe ni, dan Allah kashe ni. Wallahi ina buƙatan wannan zalmalolon kan nan, da Allah kashe ni, da Allah kashe ni. Ha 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 ha. Abdallah ko me kuwa zai yi illa ya ƙarisa raba Bessie da kayan jikinta. Ta zamo zindir daga ita sai ita. Shi ma bai yi aune ba sai ji ya yi ta cire masa ɗan guntun wandonsa da ya rage. Ta saka bakinta akan zalmalulunsa tana ta faman tsotsa. Aiko shi kuma bai yi wata wata ba, ya ɗaga ta ya ajiye ta akan kujera mai ɗaya, ya ware mata wannan tantsa-tantsan cinyoyinta nan, ya ci gaba da shafa mata, yana tsotsa yana gogawa.
Abdallah ko sai wani tsotsa yake yi yana goga mata, ya cika mata baki da zalmalulunsa. Wato Abdallah yana da zalmalulu ne wanda babu wata macen da in ta kalli zalmalulun Abdallah ba za ta ji gaba ɗaya ta faɗa a duniyan so take ta kalla sun yi mu'amala ba. Yana alfahari da wannan zalmalulun nasa. Aiko ba ta yi aune ba sai ji ta yi Abdallah ya tashi ya koma kujera ya zauna. Ya ƙyale Bestie a wajen. Bestie ta yi shiru ta rasa abin da yake mata daɗi, ta ce, "Abdallah, me kake nufi?" Ya ce, "Na gaji." "Ka gaji kuma?" Ya ce, "Dama ya yi haka ne saboda ya ƙara samun karɓuwa a wajen Bestie. Ya ce, "Gaskiya ni na gaji." Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi mutuwa zan yi, wallahi baka ishe ni ba, wallahi baka ishe ni ba, wallahi in baka dawo ka ci gaba da abin da kake yi ba, gaskiya akwai matsala, wallahi zan iya shiga wani hali."
Abdallah ya ce, "Gaskiya ni na gaji saboda gaskiya na kawo iya gejin da ya kamata na kawo." Aiko Abdallah bai yi aune ba sai ji he kallo ya yi. Bestie ta soma hawaye tana kuka. Ya ce, "To shikenan, na ji, zan ci gaba, amma ina da alƙawarin da nake so ki ɗauka min." Ta ce, "Wallahi ko me kake so in maka zan maka." Ya ce, "Shikenan. Ko da ce fa mijinki ya dawo ya ƙara tafiya, idan ina buƙatan ki za ki bani kanki? Saboda gaskiya na ji kina da wani ɗanɗanon zuman da gaskiya ban taɓa jin wannan kalan zuman ba. Na ji ki ne zuman ki ba ƙaramin daɗi yake da shi ba. Gaskiya irin wannan zuman nakin nan in zan same shi a koda yaushe, gaskiya ina maraba da shi." Ta ce, "Wallahi na maka alƙawari Abdul, ko da yaushe kake buƙata da wallahi zan zo gare ka, in ma kai za ka zo, in ma hotel ne, in ma ina. Wallahi na yi maka alƙawarin zan baka kaina saboda kaina naka ne. Saboda kana da zalmalulun da ya kamata a ce kowace mace ta nemi kalan wannan zalmalulun ɗin, domin irin ku fa a cikin maza ba ku da yawa. Kana jin zalmalulunka inda ya cika min bakina, ya cika min bakina wani daɗi da ka sa ni a ciki. Gaskiya yau ina ga tsabar murna, ba zan yi farin ciki ba domin abun da na jima ina nema na same shi a wajenka." Ya ce, "To shikenan, na ji, babu komai. Yanzu za mu ci gaba, amma dai ba zan jima ba. Ba zan wuce minti 2 ba zan ƙyale ki saboda ina da aikin yi gaskiya." Ya ce, "Eh, na ji, babu damuwa." Nan Abdallah ya ƙara matsowa ya rungumi Bestie. Amma yanzu ba nononta ya kai kansa ba, hannunsa ya sa a kan mazauninta, wato sifikun tusanta. Ya ci gaba da shafawa, yana shafawa, yana shafawa, yana gogawa. Aiko nan fa Bestie ta ci gaba da linshe idanuwanta tana wani kanne idanuwa kamar wanda ta saka abun sosa kunne. Kusan sosa kunne akwai daɗi, wasu kama cewa suka yi ƙaramin gindi. A nan dai ya ci gaba da sarrafa Bestie ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Bestie dai ta faɗa duniyan jin daɗi wanda ita kanta ta gwammace ta mutu a haka saboda wannan jin daɗin da Abdallah ya sa ta a ciki. Gaskiya ta jima tunda mijinta ya fara kusantanta sau ɗaya, sau biyu, bata ƙara shiga jin daɗi irin wannan ba. Gaskiya za ta so a ce Abdallah sun kwana saboda gaskiya wannan daɗin ɗin ba ƙaramin kai mata karo yake yi ba. Ta ce, "Abdallah, don Allah in ba damuwa ina so roƙe ka wata alfarma." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa, ina jinki." Ta ce, "Wallahi wannan daɗin naka, don Allah in ba damuwa me zai hana mu kwana?" Ya ce, "Gaskiya ba zan samu daman kwana a nan ba saboda gaskiya ina da aikin da zan yi a gabana, sai dai wani lokaci in na samu lokaci zan kira ki a waya, in ya so sai na zo mu ɗora daga inda muka tsaya." Ta ce, "Don Allah to in ba damuwa ko da awa ɗaya ka ƙara min." Ya ce, "Gaskiya abin da na miki ma yanzu ya isa, gaskiya ina da uzuri." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Nan dai Abdallah ya shiga babur ya je ya yi wanka, ita ma taimaka mata ya yi ta je ta yi wanka, suka canja kaya, sannan ya zo ya ce, "To shikenan Bestie, ni da zan tafi." Ta ce, "To shikenan Abdallah, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci." A haka dai suka yi sallama, ya sa kai ya fita, babu inda ya tsaya
sai anguwan su Hali Baby. Yana zuwa ko ya yi rashin sa'a ba ta nan.
Wannan kenan. Gefen Hali Baby kuwa gaba ɗaya abin duniya sun taru sun yi mata yawa, saboda ta rasa wanda zai ƙaiƙaya mata kan ɗan dabinonta. Ta kira layin Abdul baya shiga, ta buga ta raba baya shiga. Shi ko Abdul gashi ya zo neman ta amma sun yi saɓani ba su haɗu ba. Hali Baby babu inda ta tsaya sai wajen takwaranta wato Halimatu. Idan ita Halimatu ake kiranta ba Hali Baby ba. Ta kira wayanta akan cewa don Allah in tana gida tana zuwa, ta ce eh tana gida. Gashi kuma ta yi sa gidan babu kowa. Ta ce to don Allah ga nan ina zuwa, don Allah ki min abincin yunwa nake ji. Ta ce to babu damuwa sai kin zo ƙawata. Nan ta tare mai nafe bai jira ta a ko'ina ba sai anguwan su Halimatu. Tana zuwa ta samu Halimatu ta mata abinci mai lafiya, ta zauna ta ci, ta ƙoshi ta sha ruwa, ta yi miƙa. Ta ce ƙawata to yanzu ya za a yi? Ta ce kamar ya? Ta ce ƙawata ina buƙatan ki wallahi saboda ina cikin wani hali. Ta ce ai ni ma daurewa kawai na yi wallahi, ni ma ina buƙatan ki, baki san yadda nake ji ba ne wallahi, ni na san me nake ji. Ta ce kai ƙawata shine ko ki gaya min? Ta ce to ya za a yi, abubuwan ne sai a hankali. Aiko nan suka shiga uwar ɗaka suka kulle suka koma kan gado suka kwanta. Kowacce na gaggawan rungumar 'yar uwanta. Aiko ba su yi aune ba sai ji suka yi gaba ɗaya kowacce ta sa hannunta a ƙasan 'yar uwanta. Kowacce tana faman ƙwaƙulan kan dabinon 'yar uwanta. Nan Hali Baby ta ƙware wajen ƙwaƙulan kan dabinon 'yar uwarta mace saboda ba ƙaramin burge ta abun yake yi ba. Tana ƙwaƙulan kan dabinon Halimatu. Halimatu ko ba abun da take illa lumshe idanuwa tana wani kai ƙawata, kai ƙawata, kai ƙawata. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a littafin namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Hali Baby da kuma Halimatu. Na gode sosai.